أعوذ بالله. Yau za mu tashi suratul Zariyat.
Allahu Akbar.
Ma'anar Zariyat shine ma'ana to iskoki, za mu ce iska ta mai iska ke, iska mai tada kura, ma'ana iskoki masu tada kura su ne Zariyat. Wannan sura ana kiranta suratul Zariyat, ga ma'ana babu wau, suratul Zariyat, wanda shine Qur'anin magabata da wannan suna suke kiranta. Haka nan jamhurin malaman tafsiri, haka nan wasu daga cikin littattafan da suke rawaito sunan manzon Allah kamar Tirmidhi suna kiranta suratul Zariyat. Wasu kuma daga cikin littattafai kamar Imam Bukhari da wasu tafsirai irin tafsirin Qurtubi da sauransu da tafsirin Ibn Atiyya suna kira suratul Zariyat, ma'ana suratul Zariyat, ma'ana lafazin farko suratul Zariyat ko suratul Zariyat. An kira wannan sura da wannan suna saboda wannan lafazin bai zo a cikin Alƙur'ani ba sai a wannan sura. Kun san dama daga cikin hanyoyin da magabata suke kiran sura da suna shine suna kiran, daga cikin hanyoyin da suke bi, idan surar akwai wani lafazi wanda babu shi a cikin wata sura sai a wannan sura, to sai a kira wannan sura da wannan lafazin. Kana jin wannan lafazin ka san ita ake nufi. To wannan yana daga cikin suratul Zariyat. Babu wata kalma, kalmar Zariyat, a wannan sura kawai ta zo. Sura ce Makkiya a dukkan wajen malamai. An saukar da ita tun annabi yana zaune a Madina, a Makka, kafin ya hijira ya koma Madina. Ita ce sura ta 66 a jerin saukar surori. Ta sauka bayan an saukar da suratul Ahqaf, Hamim tanzilul kitabi ko, sannan aka saukar da wannan sura, bayan da kuma aka saukar da Hal ataka hadithul ghashiya. Sura ce tana da ayoyi guda 60 cif cif a dukkanin gun malamai.
Allahu Akbar.
A wajen masana ayoyin Alƙur'ani, malaman Basra, malaman Kufa, ko ina wuraren ayoyin da 60 ne cif cif. Tana da kalmomi guda 360, tana da harufa 1287. A kamar mutum sura ce makiya, saboda haka ta tattauna akan al'amura wanda suka shafi tushen imani. Kuma surar zamani ta yi magana akan al'amura wanda suke ƙarfafa turaku na imani da fuskantar da mutane akan su san girman Allah da ikon Allah da kuma gina aƙida, tabbatar da aƙida ingantacciya wanda za a gina ta akan imanin tsoron Allah. Da farko surar ta fara magana akan iska, iskoki, wadda iska take tayar da ƙura, ta tayar da ƙura, ta tada rairai. An ga inda iska in ta guguwa, ko ka ce ta yi abin akan guguwa. Sannan ta magana akan iska kuma har ila yau wadda take ɗauke da girgije, a wato take ɗauke da ruwa, ita ce shine girgije kenan ko? Ta magana akan iska wadda take tafi da wato jiragen ruwa. Sannan ta yi rantsuwa da mala'iku. Wannan abubuwa guda huɗu da Allah ya rantsuwa da su, ya yi rantsuwa da su ne akan tabbatar da cewa wallahi za a yi tashin alkiyama.
Allahu Akbar.
Cewa Allah zai tattara bayi ya kuma yi musu hisabi akan rayuwar da suka yi a duniya. Wannan rayuwa ita ce za ta bayu wani ya cancanci gidan aljanna, wani ya cancanci gidan wuta. Shine Allah da wannan Allah ya buɗe da rantsuwa: wazariyati zarwa, fal hamilati wiqra, fal jariyati yusra, fal muqassimati amra, innama tu'aduna lasadiq wa inna ad-dina lawaqi'. Sannan surar sai ta ciro zuwa bayanin kafiran Maka masu ƙaryata Alƙur'ani, masu ƙaryata ranar lahira. Allah ya Bayyana mana halayensu a duniya da kuma makomarsu a ranar tashin alkiyama, yadda za a bujurar da su a kan wutar jahannama su ƙoni da azaban nan nata, inda Allah yake cewa: "Qutilal kharrasun alladhina hum fi khawdi alladhina hum fi Allah ya ce: "Qutilal kharrasun alladhina hum fi ghamratin sahun yas'aluna ayyana yawmuddin yawma hum 'ala an-nari yuftanun dhuqu fitnatakum hadha alladhi kuntum bihi tasta'jilun." Sannan bayan ta yi magana a kansu, sai ta magana kuma akan muminai masu tsoron Allah. Allah ya bayanin makomarsu, yadda Allah ya yi musu tanadi na ni'ima da gidan karamci a lahira. Kuma da yi wannan bayani, sai ya faɗi kaɗan daga cikin ayyukan da suke yi, domin bayi su ma su ji su dinga yi. Innal muttaqina fi jannatin wa uyun akhidina ma atahum rabbuhum innahum kanu qabla dhalika muhsinin. Sannan sura ta bayani akan dalilai da suke tabbatar da ikon Allah da kaɗaitakarsa na halittar wannan duniya da duniyar nan, da samanta da ƙasanta, da abubuwan da suke sama na halittu da abubuwan da suke ƙasa, da halittar yadda Allah kuma ya halicci ɗan adam.
Allahu Akbar.
Dukkanin wannan dalilai ne da suke nuna tabbatuwar samuwar Ubangiji da kuma iko na Ubangiji. Wa fil ardi ayatun lil muqinin wa fi anfusikum afala tubsirun wa fis sama'i rizqukum wa ma tu'aduna. Arzikin kuma a sama yake, ana riƙe ruwan sama za a shi kenan kuma an shiga. Sannan sura ta ciru take bayani akan labarin wasu manzanni masu girma wanda al'ummominsu suka ƙaryata su, suka kangare musu, da kuma yadda Allah ya yi fata-fata da su. Allah ya faɗa mana kissan Annabi Ibrahim, da kissan Annabi Lut, da kissan Annabi Musa. Sannan kuma aka yi tsokaci akan Adawa da Samudawa da mutanen Annabi Lut. Dukkanin waɗannan kissa da aka yi, ana yi ne don ya zama hakurtarwa ga manzon Allah, ya kuma zama tsoratarwa ga waɗanda suka bijire wa kiran nan da ya musu. Hal ataka hadithu dhayfi Ibrahim al-mukramin idh dakhalu alayhi faqalu salama qala salamun qaumun munkarun. Sannan sura ta cika da bayani wajen bayanin gaya, dalili, manufa da Allah ya halicci ɗan adam da aljan. Me yasa Allah ya halicci mutane da aljanu? Allah ya halicce su ne dan su san shi, su bauta masa. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ban halicci mutum da aljan ba sai dan su bauta. To Allah kuma, ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imun. Har zuwa ƙarshen sura, wani Allah yana tunatar da mu cewa ga fa babban dalilin da yasa Allah ya halicce mu. Saboda haka duk wani hayaniya da karamniya ta duniya kada a mantar da kai wajen bautar Allah. Kuma ka bauta wa Allah a dukkanin cikin rayuwarka. Komai cikin tasarrufinka kana cikin biyayya ga Allah. Zamantakewarka da mutane kana yin yadda Allah ya ce. Zamantakewarka da iyalinka kana yin yadda Allah ya ce. Komai kana ɗora shi akan tafarkin Allah. Udkhulu fi silmi kafa. Allah ya fahimtar da mu addinin sa. أعوذ بالله.